San shinkafa ₦2,000 ne kwano. So uku ana mana abinci ba ma koshuwa. Tuwo ana bari har zubarwa ke tsabar koshuwa. Me muna nema fiye da wannan? Allah ya saka musu da alheri shugabanninmu gaba ɗaya. Wallahi Allah ya saka musu da alheri. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kara musu darajar su. Sojoji ne ko suka tosaya mana ba su wulakanta mu ba, Allah ya daga darajar su gaba ɗaya. Duk wanda kuma zai kawo mana tashin hankali a Najeriya, baya so zaman lafiya, Allah ya kawo da shi a cikin mu gaba ɗaya. Ni dai a taƙaice, yan uwana na cikin jeji, mun dawo wani wuri mu gyara halinmu. Ba wai mun zo yanzu an bar mu, mu koma sace-sace, sannan mu koma leka asirin abubuwa, wannan ba shi ba. Ka zama mutumin kirki, kowa zai yaba maka. Kuma gwamnati suna kan bakansu, suna sa ido. Wanda ya zo yanzu haka ya ce shi bai tuba ba, kuma duk bayan da aka yi bai gyaru ba, za a ɗauki mataki a kansa. Dama sakamakon Allah kenan, tun da ka ki, to akwai sakayin da kuma Allah zai yi maka. Allah ya ce ba da Kristan da Musulmi a zanna lafiya, duk su malamai sun bayyana mana. Me Allah ya ce? Lakum dinukum waliya din. Su yi nasu, mu yi namu. Ai yaƙin da aka ce a yi, an hana mu sallah? An azumi ya zo Ramadana, an hana mu yin azumi? An hana mu yin layya? An hana mu karatun allo na Qur'ani? An hana mu nasiha masallaci? Wallahi tallahi ba hana mu ba, kowa yana 'yancinsa. Yan coci ma suna zuwa coci, musulmi suna zuwa musulmin su. Shine Allah ya ce su yi nasu kuma ku yi naku. Babu shi magana tilas na addini. Amma yanzu a jeji a Sambisa aka tara mu, manya suna nan da mu muna nan muna riƙe kaho daban, masu tatsa nono. Masu shan nono daban, masu riƙe kaho daban. Mu ne masu riƙe kaho. Masu shan nono suna nan suna shan madaransu. Wallahi haka ne, ba wani ya sai ce ba haka yake ba. Ko manyan sun cuce mu, wallahi tallahi Allah ne zai rama mana. Allah ne zai rama mana. An cutar da mu. Mun wulakanta a jeji, ba abin da ba mu gani ba. Manyan ai ba sa zuwa yaki, sai yara suna ɗaukar bindiga. Kun taba ji an ce wani kai ko muzur shi na gaba yana yaki? Sai a ce za ku yi dan Allah ne, wanda ya mutu wai firdausi zai, wallahi tallahi ba wani firdausi. Mu cutar da kanmu, mu kuwa ba za mu yadda ba. Allah ya cutar da mu a wannan wahala, mun dawo cikin gari. Kuma sojoji sun karɓe mu, gwamnan mu Allah ya bar shi. Wanda suke bin bayansa dukkansu Allah ya yi musu albarka. Mu ba za mu ce komai ba, sai dai Allah ya saka musu da alheri. Sun karɓe mu.
Me za ka faɗa mutanen Najeriya da musamman Gwoza da Madagali, mutanen ku?
Musamman ni ɗan Gwoza ne. Kowa ya san dai ni Rugu-rugu ne ake kira na. Kuma a Rugu-rugun da aka sani na ba jeji ba ne, tun zamani da ba Boko Haramu ma. Kowa ya san ina yin nasiha a cikin farin mutunci, ina gama lafiya da mutane. Ni kai nan da na shiga jeji ma ba da sona ba ne, ni ma bindiga na fitar da ni a gidana. Kama ni aka yi. Ba na sa ra'ayi nan je ba ne, a ni ma fidda ni ne, ta katanga na fita, da kyar na sha, daga can sha aka kwashe ni she Sambisa. Allah ya ganar da ni kuma na dawo. Gargaɗin da zan yi wa mutanen Gwoza da Madagali, abin da ya kama ta wajaje na gaba ɗaya. An dai akwai yaron da za a haka a cikin jeji, ɗan garinmu ko ba ɗan garin ba, ina fatan su bar wannan jeji su dawo cikin gari su ci gaba da ayyuka da mutane a zauna lafiya.
Yayi kyau.
Wannan shine ina jan kunne. Tunda ni na fito, ina fatan kuma kowa ma kar ya daɗe ya ɓata lokaci na rayuwarsa. Kowa ya fita ya bar jeji.
Yayi kyau.
Kuma a gaya wa mutanen jejin a dinga tura yi musu waya, ni ina da rai. Wayansu suna yin cewa duk wanda ya fito yanzu an kashe mu, yanzu suna gani an riga an gama da mu, an kakkashe mu, muna giwa bare ba labarin mu, muna nan da ranmu. Muna nan da ranmu, haka suna faɗa ko? To a gaya musu muna da rai, abincin da muna ci yanzu haka ubansa ma baya ci. Billahi duk abin da muna ci wala ba sa ci. An riga mun ci abin da mun ci, saura Allah ya saka musu da alheri.
Yayi kyau.
Wannan shine, su fito gaba ɗaya, muna da lafiya kuma za a karɓe su.
Yayi kyau.
Kar su yi shakkan cewa za a kashe kowa.